Jama'a, assalamu alaikum, kuna tare da ni Sabiu Abdullahi daga nan gidan TV na Sardauna. A yau 14 ga watan Fabrairu shekarar 2025, a shirinmu da muke kawo muku a duk ranar Juma'ar mako. Da farko ga kanan labaran da muke ɗauke muku da su. Ƙungiyar Hamas ta ce za ta saki Isra'ilawa guda uku a ranar Asabar mai zuwa. Ita Najeriya ta gurfanar da kamfanin Shell a babbar kotu kan malalar man fetur a Niger Delta. An yi rashin fitaccen ɗan siyasa a jihar Kano, Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Ita kuwa jam'iyyar APC a Najeriya ta ƙaddamar da sabuwar rajistar mambobinta ta intanet. A fagen ƙwallon ƙafa kuwa, za ku da cewa za a fara amfani da fasahar tantance satar gida, wato offside a turance, a gasar cin kofin FA ta Ingila.
Mini ya Allah in sa mutane yau su barka su gane Sardauna TV wajen faɗakar da al'umma ba hau.
Ƙungiyar Hamas ta bayyana cewa a yanzu za ta saki Isra'ilawa guda uku a ranar Asabar mai zuwa, tana mai cewa tana son ci gaba da aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin Gaza. Sanarwar ƙungiyar na zuwa ne bayan tattaunawa da ake a Gaza. Tun da farko dai ƙungiyar ta ce za ta dakatar da sakin Isra'ilawan bayan ta zargi Isra'ila da hana shigar da gidajen tafi da gidanka man fetur da sauran kayan aiki zuwa Gaza. A yanzu haka dai ƙungiyar ta Hamas ta ce ana barin waɗannan abubuwa suna shiga yankin, sai dai Isra'ila ta yi barazanar dawowa yaƙi a yankin na wato da Hamas idan har ƙungiyar bata saki Isra'ila da take garkuwa da su ba. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya musanta cewa tattaunawar tsagaita wuta na tafiya yadda aka tsara ta. A jiya ne wata babbar kotu a birnin London da ke sauraron karar ta Najeriya ta shigar da wato karar da Najeriya ta shigar kamfanin harkar man fetur ta Shell kan malalar ɗanyen man fetur a yankin Niger Delta. Ana sa ran lauyoyin da ke wakiltar Najeriya za su buƙaci kamfanin Shell ya amsa laifin gurɓata muhalli daga shekarar 1999 zuwa 2020. Hukumomin Najeriya sun bayyana cewa wannan matsala ta yi illa ga ruwan sha, gonaki da kuma kifi, tare da barazanar ga lafiyar al'umma yankin. Kamfanin Shell dai ya musanta aikata wani laifi, yana mai cewa malalar man fetur ya samo asali ne daga ayyukan masu satar ɗanyen mai da kuma tace mai ba bisa ka'ida ba a yankin Ogoni. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana rasuwar fitaccen ɗan siyasar jihar Alhaji Ahmadu Haruna Zago, wanda aka fi sani da Ɗan Zago. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar ya fitar, wato Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya ce marigayin ya rasu ne bayan fama da jinya a asibitin Malam Aminu Kano. Ɗan Zago ya riƙe makamai daban-daban a fagen siyasa, ciki har da kasancewa shugaban tsohuwar jam'iyyar ANPP a Kano da kuma mai bawa gwamna shawara ta musamman kan harkokin siyasa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya mika saƙon ta'aziyarsa ga iyalai da 'yan uwan marigayin. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ƙaddamar da sabuwar rajistar mambobinta ta intanet domin samun cikakkun bayanan adadin mambobinta gabanin zaɓukan 2027. APC ta ba wa kamfanin Tanmef Global Limited kwangilar gudanar da aikin. Shugaban ƙungiyar gwamnan jam'iyyar, wato Hope Uzodinma, wanda shine gwamnan jihar Imo, ya bayyana cewa shirin yana da ɗaya daga cikin dabarun zamani na jam'iyyar. Ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa wannan sabon tsari, yana mai cewa a yanzu komai na duniya ya koma na zamani, siyasa ma ta zama dole a zamanantar da ita. Ya kuma ce wannan fasaha za ta tabbatar da cewa APC tana wato ta san yawan mambobinta da kuma inganta tsarin zaɓe. A karon farko a gasar cin kofin FA ta Ingila za a fara amfani da fasahar tantance satar gida wanda aka fi sani da offside da turanci. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta sanar da cewa za a yi amfani da fasahar a wasanni bakwai da za a fafata a filayen ƙungiyoyin gasar Premier. A nan gaba ana sa ran za a ci gaba da amfani da fasahar a gasar Premier gaba ɗaya. Tun farko dai ƙungiyoyin Premier sun amince da fasahar tun a kakar 2024 zuwa 2025, amma an jirkita wato don kammala gwaje-gwaje. Hukumar ta ce fasaha za ta taimaka wajen tantance satar gida ta hanyar samar da hotuna ba tare da takurawa alƙalin wasa ba. Za kuma a yi amfani da fasahar bidiyo wato VAR a wasanni takwas na gasar ta FA. Za a buga zagaye na biyar na gasar FA a ranar Asabar 1 ga watan Maris shekarar 2025. To jama'a masu sauraro, kuna sauraron mu ne daga nan sashen Hausa na Sardauna TV da muke kawo muku labarai na mako a yau Juma'a. Don muke ce muku ma'asalam. Ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun rahotonmu da kuma bidiyoyi masu ƙayatarwa.
The Sardauna TV.
Hausan.